Yadda Najeriya ta kai ga kare muradin Turawa, duk yadda Najeriya ta kai ga kare muradin demokuraɗiyya a cikin baƙaƙe, amma yau ga ta nan Tura sun sanyo ta gaba. Allah ya saka wa Baba Cani da albarka. Allah Ubangiji ya ƙara kare Baba Cani. Ya tashi ya sallama rayuwarsa, ya sadaukar da rayuwarsa, ya sadaukar da duk abin da ya mallaka, ya kira 'yan uwan shi 'yan Najeriya, ya ga musu gaskiya.
Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana 'yan Nijar, muna muku fatan alkhairi da wannan lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mai albarka mai alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarak. Nahmadullah wa nashkur. Nahmadullah wa nashkur ala ni'mati. Nahmadullah wa nashkur. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna yi wa Allah godiya, muna ƙara yi wa Allah godiya da ni'imar da ya bamu. ‘Yan Nijar, maza da mata, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kare mu, ya kare al'ummanmu, ya kare ƙasanmu da sharran da ya ibtal gairinmu bai ibtale mu da shi ba. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Yau ga 'yan uwanmu nan a Sudan suna cikin wani hali na kakanikayi, kowa ya gani da idon shi. Ana kashe mutum, wallahi bal kashe dabba ya fi wahala akan kashe bani Adam. La ilaha illallah. Wannan shine sharrin mukiyan al'umma. ‘Ya'yan Afirka, ‘ya'yan Afirka, ‘ya'yan Afirka, ya baƙaƙen mutane, ya wani kuke cikin ƙarratul Afirkiyya jami'an. Ba wai muna kiran ɗan Nijar kaɗai ba, lokaci yayi ɗan Afirka ka tuna, ka san ƙimar kanka, ka san darajar kanka. Ya ɗan Afirka, ya ɗan Afirka, ya ɗan Afirka, lokaci yayi ka san ƙimar kanka, ka san wane ne kai, ka san kai ma bani Adam ne. Wallahi bai kamata ba a wannan yanayi kullum jajayen mutane Turawa muƙiyanmu su yi amfani da mu da baƙaƙenmu da 'yan Afirka a mu dinga kashe junanmu. Wallahi lokaci ya musan abin da muke ciki. Don me za mu zama mutane kamar haiwanat? Bal wallahi dabobi sun fi mu hankali. Ila mata, ila mata, har yaushe? Wallahi wannan shine gurin da suka so su tabbaga mana shi a cikin ƙasar mu, ƙasar Nijar, ƙasa mai albarka. Wannan shine takatitin da aka kattata. Wallahi tallahi duk wanda ka je na kiran wani demokuraɗiyya demokuraɗiyya, wallahi tallahi ana amfani da shi ne kawai. 'Yan Afirka, lokaci ya musan kimar kanmu, lokaci ya musan muwa bani Adam ne, lokaci ya mu ɗanɗana zaƙin hurriya a cikin rayuwar duniya. Ku tuna ku gani, duk inda muke mu ne ƙasƙantattu, mu ne wulaƙantattu, mu ne a ƙasa, alhali kuma ihtiyatul alam indana. Duk wani arziki da ka sani ana neman shi a duniya yana cikin ƙasashen Afirka. Me yasa za mu zama kamar ba mutane ba? Me yasa za mu zama dabobi? Kullum ana umartar ba'adunmu ba'adan muna kashe junanmu. Ila mata? Lokacin 'yan Afirka mu farka. 'Yan uwanmu 'yan Sudan suna buƙatar taimakonmu, suna buƙatar addu'anmu. 'Yan uwanmu 'yan Sudan suna cikin azaba, suna cikin uquba, suna cikin wulaƙanci. Wannan shine gurin muƙiyan al'umma ta Afirka. Yanzu za ka gani ƙungiyoyi an taso, la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim, ana kawo musu abinci a leda, ana jefa musu balma wani lokaci kamar ba bani Adam ba, a dinga jeho musu ga jirgi ana gudu. Haka za su ke samu kullum su gamu. Wannan shine halin da mu muka zaɓa wa rayuwarmu, wannan shine halin da muka zaɓa wa rayuwarmu, wannan shine abin da muke so mu ga al'umma mu a ciki kullum. 'Yan Afirka, wallahi lokaci ya musan ciwon kanmu.
Wallahi tallahi lokaci yayi ɗan Afirka san kai ma bani Adam ne, ka san kai ma mutum ne a duniya na Allah ya halicce ka dan ka rayu, dan ka ji daɗi. La ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ni'ima da bai ba kowa ba, ya ba mu addinin musulunci, ya ba mu alkur'ani, ya aiko mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wallahi duk wannan abubuwan mun manta da su. Mun manta da ni'imar alkur'ani, mun manta da ni'imar musulunci, mun manta da ni'imar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinmu. Yau ga munan muna kashe junanmu da kanmu. Haka za ya fa'aluna min hina ila hunak. Wannan shine tamanniyatin muƙiyanmu, su haɗa mu gaba ya junanmu, mu kashe junanmu. Laula Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, yau wallahi da ba wani labarin ba muke ƙasar Nijar. Abinda suka yi guri da mu kenan da ƙasar Nijar da Najeriya, abinda muƙiyanmu suka yi guri a yau babu Nijar babu Najeriya. Wallahi al'azim. Laula Allah subhanahu wa ta'ala, laula mun samu mazaje wanda suka yi tsaitsayin daka suka kare wannan sharrin da aka kullo, wallahi abinda suka yi guri ta muniyatinsu babu wani abu yau Niger, babu wani abu sunan shi Najeriya, banda balbala da tashin hankali. Abinda suka yi guri kenan akan zancen demokuraɗiyya. 'Yan Afirka lokaci yayi, ya 'yan Afirka lokaci yayi mu zama mutane, mu san abin da muke ciki. Mun lalata ƙasashenmu, mun tozarta tattalin arzikinmu da hannayenmu, muka ɗauki dukiyoyin ƙasashen muka baiwa turawa da hannayenmu da bakunan muka nemo su, muka ba su dukiyoyinmu. Humma mu bani Adam, wani hannu mu bani Adam, yadda suke mutane haka muke mutane. Dan me mu za mu tashi ba mu kare kawunanmu, mu kare ƙasashenmu, mu tattala tattalin arzikin da Allah ya bamu? Kullum muna ƙoƙarin kwanciyar hankalin turawa. Wallahi ka sani, dan ɗanka ya je can Turai ya zauna, sun bashi minha ta karatu, umma yakun duddan alaikal yawm aw gadan, ko dai yau gobe ya dawo muƙinka ne, ko kuma jibi ya dawo muƙinka ne. Wannan shine abin da suka aikata mana. La khaira fihim. Inta alqadiyya. Ko dai mu amince ko dai kar mu amince, wallahi tallahi magana Allah gaskiya ce. Abinda Allah ya ce, lan tarda anka yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hadha khatiban ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana kiran manzan Allah ya ce mas turawa, nasarawa, yahudawa, lan tarda ank ya rasulullah, lan tarda ank anta ya muslim, lan yarda anka ila yawm alqiyama abadiyan, lan abadiyan, lan yarda ank. Ko mu yarda ko kam yarda, duk yadda ka kai ga zaƙin baki da iyawa da kai ka goge a turanci, a wallahi bature bai ƙaunarka, wallahi tallahi bassanka. Duk yadda suka ɗaga ka, wallahi abin da suka tabbata yaƙinan kai ne agba wahid, kai ne ƙarshen wawa a cikin wannan al'umma. Duk wanda ga bature ya janyo shi ya kawo shi kusa da shi, abin da yake hange wannan shine akbar kha'in fil hadhihi al'umma, ƙarshen lalatacce, ƙarshen wulaƙantacce da shi bature yake ta'amuli a cikin mutanenmu, wanda ya san baya da amana, wanda ya san ci amanar al'ummarsa, wallahi da shi yake amfani. Kar ka ɗauka dan turawa sun kawo kusa da kai, kusa da su, sun ɗauke kai bani Adam ne, kai mutum ne. La wallahi, in baka san kanka bar mu ga kanka ko kai waye. Abin da suke da yaƙinan da kai banza ne kai, wohi ne kai, sakarai ne kai, kuma sun rena hankalinka, sun san zaka ci amanar al'ummarka, sun san da hannunka zaka ruguza al'ummarka, shi yasa suke ƙaunarka suke son ka. Ya 'yan Afirka, lokaci yayi mu tashi daga barci. Ku ga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da mazaje a cikin ƙasarmu, suka yi tsaitsayin daka a gaban arna, a gaban turawa. Amma 'yan uwanmu 'yan Afirka, balma wanda muke yare ɗaya su, balma wanda muke da aƙida ɗaya ta addinin musulunci, suka yi tsaitsayin daka sai sun taimaka wa turawa, dole sun karya mu. Ila mata har yaushe za mu meke a cikin wannan halin 'yan Afirka? Duk wani bala'i yana Afirka, duk wani kital yana Afirka, duk wani kashe-kashe yana Afirka, kuma duk arzikin duniya babu kamar karatul Afirka. Har ta'allamuna wace ce Sudan?
Ko kun san wace ce Sudan? Wallahi babu abin da bata mallaka ba wanda duniya take buƙata, amma ku ga halayen da 'yan Sudan suke ciki. Yau kusan 3 sanawat suna cikin azaba da wulakanci, babu wanda bai girgiza ba, da kai mai ƙaunar Turawan, da kai wanda suka turo, kai hankalinka ya kwanta. Lokaci ya, 'yan uwana, mu tashi daga barci. Yanzu yau ga Najeriya nan, duk yadda ta kai ga san Turawa, duk yadda Najeriya ta kai ga kare muradin Turawa, duk yadda Najeriya ta kai ga kare muradin demokuraɗiyya a cikin baƙaƙe, amma yau ga ta nan Tura sun sanyo ta gaba. Allah ya saka wa Baba Cani da albarka. Allah Ubangiji ya ƙara kare Baba Cani. Ya tashi ya sallama rayuwarsa, ya sadaukar da rayuwarsa, ya sadaukar da duk abin da ya mallaka, ya kira 'yan uwan shi 'yan Najeriya ya ga musu gaskiya, amma suka yi tsalle, suka zage shi, suka wulaƙanta shi, suka ci mutuncin shi. Yau duk abin da ya faɗa gashi nan yana wakana cikin ƙasar Najeriya. Wallahi suna buƙatar addu'a, su ma suna cikin matsaloli. Yau duk yadda suke son muradin Tura, ga Turan sun sanyo su gaba gaba da baya, ga sanan sun sanyo su gaba ɓangaren addinin, gashi nan sun shiga cikin addinin sun yi kace-kace da shi. Bal ma yau malaman addini wanda muke zaton gaskiya da amana a wurinsu, wanda suka karanta Alkur'ani, suka san wane ne Alkur'ani ciki da waje, yau su ne suke da'awar haɗa kai da arna, a yi da'awa iri ɗaya. Yau su ne suke da'awar kiran arna a masallaci ɗaya, a zauna a yi wa'azi tare. Baicin Allah ya gaya muku: lan tarda ankal yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Amma sun manta da wannan, gashi na a gaban kowa. Ila mata sun lagargaza komai, sun sanyo ƙasar gaba, bal ma yau suna so sa mata mata kunkumi, kai bal suna so ma su kawo sojojin cikin ƙasar da hujjar mai, da hujjar su tarwatsa ƙasa, su ciccire ƙasa, su maida ta dawailat ma akan ta zama ƙasa ɗaya, su ciccira ta wannan kaza ne. Duka da'awar da ake gaba ɗaya manufarta ɗaya ce ba biyu ba. Ana kashe Kiristoci a Najeriya, shikenan a ba su ƙasarsu, a ba su yankinsu. Wannan shine hadafin magana gaba ɗaya. ‘Yan uwana ‘yan Afirka, muna cikin matsala, muna cikin matsala, muna cikin tashin hankali, amma ba kowa san abin da ake ciki ba, saboda kowa hankalin shi a kwance, bai ma san me ake yi ba. Ba a samun yanci. Wannan siffar da ga wannan mazajen sun fito, irin su General Darme Abdulrahman Tchiani, su Ibrahim Traore da sauransu, da shi ake neman yanci, da shi ake kare ƙasa. La thaniyahuma, wallahi babu wani hanya ta biyu, hanyar nan ita kaɗai ce, imma nasara imma shahada. Ita kaɗai ce ake gyara ƙasa, ita kaɗai ake gina ƙasa. Wannan Turawan babu abin da za ku sai wannan hanyoyin. Ku yi fito na fito da su, ko ta ware ko ta wallare, duk yadda ta zo daidai ne. Ita kaɗai ce hanyar gina ƙasa da gyara ƙasa. Amma wallahi da'awar wani ɗan demokuraɗiyya, wallahi kuri ƙarya yake yi, munafiki ne, wallahi munafiki ne, mace amana ne, ƙarya ce. Ba a gina ƙasar demokuraɗiyya, ba kuma ƙasar da gina demokuraɗiyya. Dukkan abin da ya kawo khiyana da cin amana da wannan demokuraɗiyya ta sabba shi. Dukkan bala'in Afirka gaba ɗaya, shigowa da demokuraɗiyya cikin ƙasashenmu shine ka mana wannan bala'in, kuma shine ba za a faɗa ba. Yau wasu mutanen idan ka soki demokuraɗiyya, wallahi gara ka soki addinin Allah, bal wallahi gara ka zagi addini akan ka soki demokuraɗiyya, bal wallahi gara kai kafirta ka ce kai ba musulmi ba ne ba akan ka taɓa demokuraɗiyya. Uqsim billahi ku musulmi ne shi wani ta la ilaha illallah muhammadar rasulullah, alhali yana da yaqinan. Menene hujja shi? Ɗaya ce: demokuraɗiyya za ta ɗaure min gindi, in ci amanar talakawa, in ci amanar ƙasata, bal ma in kwashe dukiyar ƙasar ni ma in je in ɓoye da sunan ni ɗan demokuraɗiyya ne, zaɓe na kai, ba ni da muhasaba a wurin kafirai. Su ai kafirai, saboda shi tunaninsa Allah ba ya yin uquba, Allah ba zai kama shi ba, amma Amerika za ta iya kama shi. Abin da ke gudu kenan, kada Ingila ta kama shi, kada Ingila ta ce ba ta yi da shi. To tunda Ingila ta rashi ɗan demokuraɗiyya ne, tunda Amerika ta yi rashi ɗan demokuraɗiyya ne, da demokuraɗiyya zai ci amanar kowa. Wannan shine hujjar san demokuraɗiyya ga wurin baƙaƙen mutane. Abinda duka ake wannan ihun kenan. Ba wai suna yi ba ne don tattalin arzikin ƙasa, ba suna yi don ƙasa ta ci gaba, la.
Saboda hujja ce, ya yi sata da hujja, ya kama wanda ya ga dama ya daure da hujja, ya kashe wanda ya ga dama da hujja. Ai zaɓen shi akai, dan demokuraɗiyya ne, ai Turawa ba za su hasaba shi ba. Amma wallahi duk alkhairin da wani mulki zai zo shi a Afirka, abin da aka nuna musu, in dai ba demokuraɗiyya ba ne ba, ai wannan mulkin mulkin danniya ne, abin da suke kira da shi kenan. Alhali yau mu 'yan Nijar, daga shekara 2 zawa yau, wallahi ba mu taɓa ɗanɗana zaƙin demokuraɗiyya ba sama da wannan mulkin da Allah ya kama da soja. Ɗan Nijar bai taɓa hangen alkhairi ba, bai taɓa hangen wata hurriya ba da 'yanci da gina ƙasa da ci gaban ƙasa irin lokacin da wannan mulkin ya zo. Duk wanda ya ce ba haka ba, ruwan shi ya rage, ya je ya yi bincike ya gani. Amma wala duk wani tadlil da ƙarya da ake yi ƙarya ce. 'Yan ƙasa sun riga sun gane, sun san abin da ake ciki. 'Yan Afirka, lokaci ya yi mu tashi daga wannan gaflar da wannan wautar da wannan shashancin da wannan sakarcin. Kullum Turawa suna jan mu yadda suka ga dama kamar jani talau. Alhali mu mun sani mu muke da arziki a duniya. Alhali ƙasashen sun fi kowace ƙasashe zaman rayuwa mai kyau mai daɗi. Wai zama ma ba irin tasu bace ba. Muna da ɗabi'a wadda ta linka tasu linkin ba linki. Suna mana hassada da bakin ciki da taimakon wasu wawaye daga cikinmu. Kar ku ɗauka duk wanda kuka Turawa suna wawa da shi su ɗauke shi nan taro kaza su janyo shi, wallahi sun san wawa ne. Dan Allah suna amfani da jahilcin shi ne, suna amfani cewa wannan shine mafi cin amana a cikin mutanensa. Sun san ba mutumin kirki ba ne. Duk mutumin kirki Bature bai san shi. Ya aka da Baba Tanja, ai dan demokuraɗiyya ne, amma lokacin da suka hangi muradin shi, ƙasar shi, tattalin arzikin shi, gina ƙasar shi, talakawan shi, me suka ce mas? Sun bar shi. Balma Allah ya rufa asiri, sun sassa shi, su kashe shi, su raba shi da duniya gaba ɗaya. Da kuma hannayen 'yan uwanmu dumu-dumu, da hannayen 'yan ƙasar mu dumu-dumu, da hannayen maƙotanmu dumu-dumu, aka wulaƙanta shi saboda abu ɗaya. Ya yi tsaye ce yana son ya gina ƙasar Nijar. Balma akwai wata magana da take assarawa da ya ce yana so ya ga ɗan Nijar ya yi tsaye da ƙahuwan shi. Wannan magana tana bakantawa mukiya da na cikin gida da na waje. Dan me zai gina 'yan ƙasa? Dan me zai gina ƙasa? Dan me ƙasa za ta tattala tattalin arzikinta? Haka suke aikata mana a duk lokacin da ga wani namiji ya fito yana son ya nuna mazakuta akan gina ƙasa da talakawan ƙasa. Lokaci ya yi 'yan Nijar da 'yan Afirka gaba ɗaya mu tashi daga gaflar da muke ciki. Soyayya da muke nuna wa Turawa soyayya ce ta makauta. Wallahi ba sa son mu, wallahi ba sa ƙaunar mu, wallahi ba sa son mu. Kuma mu ƙara gaya muku, ƙasa ake wa, ba wata demokuraɗiyya ba. Kai tsohon ɓarawo, kai da ka ɗaurewa kanka gindi, in baka yi sata ba za ka zauna lafiya lau ba. Kai kullum demokuraɗiyya, demokuraɗiyya, kana wannan iddi'a'in ne don ka saci kayan dukiya ta talakawa, don ka kashe ƙasa, ba don ka gina ƙasa ba. Lokaci ya yi ka tuna kai ɗan Afirka ne, baƙi ne, ka zo a gina ƙasa da kai, ka rabu da shirme da wauta da shashanci. Kullum demokuraɗiyya, demokuraɗiyya. Yo, ka manta da littafin Allah? Me yasa baka kira kullum ka ce a koma zuwa ga Allah? Yo, me yasa baka damu da Alƙur'ani baka ce ya jama'a a koma shari'a ta Allah? Dan me baka damu da Allah ba, ka damu da demokuraɗiyya kullum? Lokaci yayi, wauta ta ƙare, jahilci ya ƙare. 'Yan Nijar, ku tashi ku kare ƙasar ku, ku tashi ku gina ƙasar ku, kada ku baiwa wasu wawaye daga cikin ku dama su zo su lalata muku ƙasa. Ya ishe ku hujja abin da ya faru a Libya, ya ishe ku hujja abin da ya faru a cikin ƙasar Sudan da neman hurriya muzayyafa ta ƙarya da aka yi musu, ga halin da suke ciki nan. Yau ga maƙotanmu nan wanda suke suna daga cikin 'yan demokuraɗiyya na duniya, wanda suke tunƙaho da demokuraɗiyya, amma wallahi duk sanda suke demokuraɗiyya da san Turawa ba su zauna lafiya lau ba. Har suka je suka ce za su yi Faransa, ai wace ce, suka mata kwaskwarima, suka wanke Faransa, suka tsarkake ta, baicin Allah ya riga ya tsine mata albarka, amma suka ce sai sun kawo ta ƙasarsu. Yau ga halin da suke ciki nan, Turawan sun sanyo su gaba, so suke sai sun ga bayansu. Da wannan muke kira 'yan Afirka gaba ɗayan mu, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu tashi mu yaudara, lokacin ta ya ƙare.
Mu so juna, mu so na hakika na gaskiya, mu gina ƙasashenmu, shi kaɗai ne mafitanmu. Haka zan tsaya, haka zan dakata. 'Yan wa'yan Nijar, mu sa ƙasarmu a cikin addu'a, mu sa mazajen da suka yi tsaye suka sallamar da rayuwarsu akan kare ƙasarmu, mu musu addu'a Allah ya kare su, Allah ya kassara mana amsaluhum. Mai ta addu'a Allah ya ƙara tasa mana mazaje irin su ko ma wanda suka fi su. Allah Ubangiji ya kare wannan ƙasa da sharri masu sharri, munafukan cikinmu, munafukan cikinmu masu yi wa ƙasa zagon ƙasa da 'yan ƙasa, masu yi wa wannan mulki mai albarka zagon ƙasa, ku sa su a cikin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya tona asirinsu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ibtale su da bala'in da ba su iya da shi ba, ko ciwo ko wata musiba. Allah, duk wanda yake maci amana ƙasarmu ne, maci amana a cikinmu yake, Allah ka tona mai asiri, Allah kar ka bar su, Allah kar ka bar su, Allah ka dammar da su tadmira, innaka ala kulli shay'in qadir.